Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da abokan arziki, barkamu da warhaka. Barka da kasancewa da ni a daidai wannan lokacin. So a yau na zo muku da sabon bidiyo ne, zan yi muku bayanin yadda ake ɓoye number a cikin Facebook. Yadda idan ka ɓoye number ka, babu wani wanda idan shiga profile ɗinka zai samu daman kallon number wayanka. Da yake da dama akwai mutane wanda idan sun shiga Facebook za su je su yi searching ɗin mutum, sai su shiga cikin profile ɗinka su ɗauki lambar wayanka su ta damunka da kira. Ƙarshe wani baka san daga wani duniya yake ba, sai ɗauki layinka a cikin Facebook ya kira ka ba tare da ka sani ba. To yau insha Allahu zan yi bayani ne akan yadda za ka ɓoye number wayanka a cikin Facebook, yadda ko da mutum ya shiga cikin profile ɗinka bai zai same ka ba. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa, domin shine zai bamu daman ɗaura sabon bidiyo domin ku. Na gode. Kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. Misali, in ka ɗauki wayanka kamar haka, sai ka danna. Idan ka danna, sai ka nemo application na Facebook ɗin kamar haka. Da ke ka tun daga application na Facebook a cikin wayana, sai in danna. Misali a cikin idan ka ɗauki wayanka, sai ka danna application na Facebook ɗin. Idan ka danna, zai ɗan jira na wasu lokuta kaɗan. Yana buɗewa daga nan hannun dama. Kun ga daidai nan? Yawa, daidai nan sai ka danna. Idan ka danna, zai buɗe ma nan menun wayanka kenan. Sai ka sauko nan ƙasa. Idan ka sauko nan ƙasa, sai ka danna setting. Idan ka danna setting, shi ma zai buɗe ma. Idan ya buɗe ma, sai ka sauko ƙasa, ka zo daidai inda aka sa wannan privacy. Kaga inda aka sa wannan privacy setting nan, sai ka danna. Idan ka danna, sai ka sauko ƙasa a hankali. In ka sauko ƙasa, a can ƙarshe za ga inda aka rubuta "Who can see your contact information?" Kun ga daidai nan? Nan to wajen za ka danna. Idan ka danna, to kun ga ya buɗe ko gashi nan ya ga number wayan kama a ƙasan. Ka ga yanzu ka duba daidai nan, ka ga number wayan ka na a ƙasan. Ka kuma a ƙasan lambar wayan naka ya sa "Friends", alaman cewa abokananka ne su kalli number wayan ka. Sai ka danna kan number wayan naka. Idan ka danna, na farko public, shi kuma a duniya ne duk wani mai yin Facebook in ya shiga profile ɗinka, ko da ba abokinka ba ne, zai kalli Facebook ɗinka, zai kalli number wayanka idan ka sa a na farkon nan public kenan. Kaga yanzu nan ya koma public ƙasan nan, alamun cewa duk duniya duk wanda ya hau Facebook zai gani number wayanka ba tare da ka sani ba, ko ya ɗauki number wayanka ya amfani da shi. Idan ko nan ƙasa idan ka duba ko za ka an sa "Only me". Only me yana nufin kenan kai kaɗai ne za ka kalli number wayanka. Ko da mutum ya shiga cikin profile ɗinka a Facebook ya yi duba, bai samu lambar wayanka ba, sai ka danna "Only me". Idan ka danna "Only me", kun ga ƙasan number wayan nan ya zama only me. Kai kaɗai ne za ka kalli number wayanka ba tare da kowa ya gani ba. Za ka yi sarrafa number wayanka yadda kake so a cikin Facebook, ko da mutum ya shiga cikin profile ɗinka ba zai gani ba. To jama'a, ina fatan cewa wannan bidiyon zai amfane ku, kuma ku je ku jarraba, domin na yi imanin cewa 100% wannan bidiyon zai yi inda kun bi da na yi muku bayani. Don Allah, kamar dai kullum, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa, domin wannan shine zai dinga bayan ɗaura sababbin bidiyoyi domin ku. Na gode.